رسول الله بين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Litini, ko dai 30 ga watan Jumadal Ula ko 1 ga watan Jumadal Akhir, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 12 miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 496 a shafi na 215, layi irgan ƙasa na bakwai, layi na bakwai daga ƙasa a kalmomin ƙarshen layi. To dai al'imamu Khalil Allah ya ji kansa yana tattauna mana matsalan lamani, ɗaukar lamani, wanda Bahaushe ke cewa mai lamani shi ke da biya. Sai ya ce wala yuɗalabu in hadara al-garimu musiran, ba za a nemi mai lamani da ya biya abin da ya ɗauki lamani ba idan wanda ake bi bashi yana nan a gari kuma yana da wadata. Lokacin biyan bashi ya yi, wanda ake bi bashin yana nan a gari ba ya tafiya ba, sannan kuma yana da wadatan biyan, to ba za a je wajen mai lamuni a ce biya ba. Da haka wanda ake bi bashi shi zai biya. Aw lam yab'ud ithbatuhu alayhi, ko kuma ithbatu wata nuska itiyanu, ko kuma ba shi nan shi wanda ake bi din, amma kuma bai yi nisa ba tunda ya bar dukiya a gidansa wanda a garin ko a gidansa, a ɗauki kuɗin wanda ake bi ba shi tunda akwai ya biya. Wal qawlu lahu fi mala'ihi, mai lamani shike da ƙaulu, ma'ana tsakaninsa da mai bin bashin, fi mala'ihi a wadatan wanda ake bin bashi. Shi wanda ke bin bashin ya ce wanda yake ake bi bashin bai da shi, don haka mai lamuni kenan dole ya biya tun lokaci ya yi. Shi kuma mai lamuni ya ce a yana da kuɗi da zai iya biyan ka. To nan wal qawlu qawlul damin, mai lamuni shi ke da magana a nan gurin, sai idan har shi wanda ke bin bashin ya tabbatar da dalilai da hujjoji na cewa lalle wannan da ake bi bashi bai da abin biya, domin kila yana son mai lamunin ya biya shi ya wuce gurin. Wa fara shartu akhadhi ayyihi ma sha'a wa taqdimihi, haka nan ya halasta mai bin bashi ya sharɗanta cewa to ya yadda zai da lamanin ku, amma kowaye daga cikin ku ya so zai zo wajen ku sai karɓi kuɗinsa in lokaci yayi. To in sharɗanta haka yayi, ce to waye zai maka lamani wane, to da sharaɗin to shi zai iya ansan kuɗinsa daga wajen kowa daga cikin ku. Aka ce eh to yayi. Kaman bashin banki ga ma'aikata, ka kawo mai lamuni banki ya ce to zai iya ciran kuɗinsa a asusun kowaye daga cikinsu ya so. To yayi, in na mai bashi ya fara zuwa ya cira, ko kuma in na mai lamuni ya ga ya fara shigowa ya ciri kuɗinsa. Wa taqdimi, duk wanda ya so zai iya gabatar da shi ya ce ya anshi kuɗinsa. Au in mata, ko kuma ya ce da sharaɗin dai in dai wanda nake bi na mutuwa zan zo gurinka ne in karɓa, yayi. Ka sharɗi zil wajhi aw rabbid dayn tasdiqa fil ihdari, kamar yadda ma ya halasta mai lamanin fuska, ma'ana cewa shi ya ɗauki lamanin zai kawo shi ne, to ya sharɗin cewa idan za a gasganta shi idan ya kawo shi ba za a ce rantse ba. Ko kuma aw rabbid daini, Ko shi mai bin bashi din idan ya sharɗanta cewa idan wanda ya ɗauki lamunin fuska ya kawo ya zo da wanda ake bi, to shi kenan ya fita. Walahu talabul mustahiqqa, walahu talabul mustahiqi bi takhlisi inda ajali. Haka nan mai lamani ya samu ya nemi wanda ya cancanta, ma'ana kamar wanda shi ya ɗaukan malamanin wanda ake bi kuɗi, bi takhlisi ya zo ya tsamar da shi inda ajali, lokacin ajalin biyan bashin in yayi. Dama yau aka ce za a anshi bashin, za a biya bashin, to zai iya neman wanda aka ya ɗaukan malamani, ya tsaya malamani, ya tsaya mawa, ya ce to je ka biya su kuɗin su in kuɓuta. To ya samu ya haka. Ko kuma da ya ce almustahiq zai iya ɗaukar shi kuma ko mai bin bashin ya ce to wanda yake bin bashin ya ce masa to yau ranar karɓar bashin ka wajen wane yayi, je ka ka karɓa in kuɓuta, in sauke nauyin laminci. To ya samu ya haka. La bi taslimil mali ilaihi, a bai da haƙƙin ce zai anshi kuɗin shi mai lamuni gurin wanda ake bin bashi, ya taslimil mali ya anshi kuɗin. A'a, in ko ya ansa wadda minahu in iqtadahu, idan ko ya je anshe shi a matsayin an san ya anshi bashin da ake bin mai lamuni, ya je wajen wanda ake bi bashi ya anshi kuɗin da sunan ya anso, ya anshi biyan bashin, to idan abin ya hallaka ko ya ɓace sai ya biya, mai lamuni sai ya biya wannan kuɗin, ko in kuɗi ne ko ma menene ake bi. La ursila bi, badda inda aiken shi aka yi da shi. Idan ya zo ya ce to kai wane lokacin biyan bashin wane ya yi, ka je ka biya shi in sauke nauyin lamuni, ce to aiko na gode, ina kai? Ce zan je anguwansu, ce to gashi da Allah ka bashi. Ba shi ya nemi ya biya bashin ansa ba, wakilta shi ya yi. To a nan idan a hanya aka anshe kuɗin ko aka anshe kayan ko ya salwanta, ba zai biya ba, ɗan saƙo ne, hannunsa amintaccen hannu ne, don haka wanda ake bin bashi sai ƙara biya. Wala zimahu ta'khiru rabbihi al-mu'sira aw al-musira. Hakanan idan mai bin bashi ya jinkirta ma wanda yake bin bashi saboda al-mu'sir ne bai da abun biya, kai ko da al-musir ne sai ya ƙara masa, ya ɗaga masa ƙafa, to lamuni ne nan ya lizumci shi wanda ya ɗauki lamuni. In sakata, in a wajen musir in yayi shiru, ma'ana idan abu biyu ne, na farko idan wanda ke bin bashi sai ɗaga ma wanda yake biya bashi saboda bai da shi, dama wannan shine wajibi, bai da abin da zai biya kuma lokacin biyan yayi, to sai ɗaga masa ƙafa saboda ya biya, ai saboda sai ya samu, to lamuni dai na nan ya lizumci wannan, yana da lamuni, in ta kama ma za a yi cewa ya biya. Amma idan abu na biyu kenan, idan shi mai kuɗin ya jinkirta mu almusir mai abun biya sai kuma ƙara ɗaga masa ƙafa, to in sakata, idan mai lamuni ya shiru, ya ce ya shiru ya goyi baya, to lamuni na ne ya lizumce shi. Amma idan ya ce a ban yadda ba, tunda yana da abun biya ya biya, in ba haka ba ni na cire hannuna daga lamuni, saboda ai mai lamuni shi ke da biya. To lamuni na nan ya lizumci wanda ya ɗauki lamuni idan mai kuɗi ya jinkirta ma wanda yake bi bashi saboda bai da shi, ko kuma ya jinkirta ma mai abun biya, shi ko mai lamuni ya shiru. Aw lam ya'lam, ko kuma bai sani ba, bai san ya jinkirta masa ba. In halafa annahu lam yu'akhiruhu musqidan, to idan mai bin bashin kuɗin ya rantse cewa ba wai ya jinkirta ma wannan mai abin biyan ba din ya sarayar da lamaninsa ba ne, to in ya rantse akan haka, to har yanzu lamani mai lamani, lamanin na nan akan shi, in ta kai sai ya biya. Wa in ankara halafa annahu lam yusqit wa lazimahu.
Idan ko mai lamuni ya inkari, ya ce shi bai daba da abin da ya faɗi, to sai mai yake da suna, sai shi mai kuɗi ya rantse cewa bai sarar da wannan lamanin ba, wala zimahu, da haka lamani na ya lizimci wanda ya ɗauka. Wa ta'akhkhara garimuhu bi ta'khirihi illa an yahlifa. Haka nan kuma idan mai garimu wanda ake bi bashi ya jinkirta ko aka jinkirta masa biya, to shi ma mai lamuni na daman ya da awon ta'khir din jinkirin illa an ya halifa. Ma'anan wannan maganan cewa idan mai bin bashi ya jinkirta ma mai lamani bayan lokacin biyan bashi ya yi, to wannan jinkirtawa ne ga wanda ake bin bashi shi ma. Shine wa ta'akhkhara garimu bi ta'khiri, ai wanda ake bi bashi shi ma za an jinkirta masa lokaci. Idan har mai kuɗin ya jinkirta ma mai lamani cewan na jinkirta maka zuwa lokaci kaza, to sai jinkirin, sai idan illa ni halifa, sai idan ya rantse shi mai bin kuɗin cewa wannan jinkirin da ya yi ba mai bin bashi ba, wanda ake bin bashi ya jinkirta mawa ba, mai lamuni kawai ya jinkirta mawa, to sai ya aiki da rantsuwarsa cewa shi kuma wanda ake bi bashi dole ya je ya nemo kuɗi ya bayar. Da haka yana da daman ya neme shi da ya biya shi. Ci to ai ka jinkirta min wanda ya man lamuni, ci a shi na jinkirta ma bar da kai. Sai a ce to ya rantse cewa bai jinkirta mai wanda ake bin bashin ba. Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi wa batsala in fasada mutahammal. Amin bi. Saboda za a shiga wani abu suna da alaƙa da juna. Akwai tambaya sai a ɗanyi. Alaikum salam.
Wannan wanda aka ya je an san bashi a yi lamani.
Eh.
Ya aike shi ya je ya biya.
Na?
Sai aka bashi sako.
Eh.
Kaga in abin ya ɓata hannun shi ba zai biya ba.
Eh.
Saboda amintaccen hannu ne. Amma me wanda ake bi shi zai biya wancan.
Eh.
To ina lokacin da shi kuma wancan ne ya mai sako ya ce ya kira shi ya ce to ga fa abin ka, ya ce an so mun ka samu.
Eh, sai ya ce to, sai ya kira shi ce to gashi na an shi saƙonka da ka turo ni wakilci. To ai wancan wanda ya turo shi eh mana.
Ya zama wancan kenan ko?
Ai wakilci ne, duk wanda ya wakilta ka hannunka amintacce ne. Alhamdulillah.
Sannu Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka tausaya mana yanayi. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم احفظنا بما تحفظ بعبادك الصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والفاقة والقلة والذلة يا رب العالمين. اللهم رفع عنا البلاء والغلاء والحرج والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.